Azal babi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sauri Nafisa ta jiyo tana kallonta. Duk yadda ta so hana kanta nuna ɓacin ranta, sai da ta ce, "Mu za mu hana su sakewa ne? Ko dama an taɓa yi ba su ci abinci ba? Mu juya. Me muka yi kenan?" Rauda ta sake tsare ta da duban da ke nuna cikin zuciyarta, amma bata yi magana ba. Sai da ta sake buɗe baki za ta yi magana, sai ta ga Rauda ɗin ta miƙe hankalinta kacokam akan angon. Da ido ta masa alamun ita fa tafiya take so, bayan nuna lalaci irin na shagwaɓaɓɓen yaro. Sannan ta masa agogon hannu siriri mai ruwan zeba cewar lokacin ta tafiya yake yi. Daga yadda yake ya sake ɗagowa ya zuba mata ido. A tsayen da take, tun daga yalon jan mayafin da ke a saman gashin kanta har zuwa yatsunta masu ɗauke da abin lalle irin na mata. Kansa ya sake ɗaukewa ya kai dubansa kan Ishaq, sai ya ga shi ɗin ma shi yake kallo, da kuma wannan da ke tsayen. Alhajin ne ya samu da dabara ya nuna wa su Nafisa ai ba komai, sannan ya rako su har motar da ke fake, ya miƙa wa kowacce envelope da ya zo a kan Rauda. Ya miƙo mata tata, duk ta fi tasu girma, da alamun ta fi tasu nauyi. Yana faɗin, "Sai mun haɗu da daddare wajen kawo min aminiyar ko aminiyar aminiyata ko?" Murmushi Raudat ta sakar masa tana ijiye kuɗin da aka bata saman cinyarta. A saman leɓɓanta ta furta, "Insha Allah." Direban ya ja su. Matashi da shi. Shi irin matasan nan ne masu zuciyar nema, dan yaro ne a shagon Alhajin. Haka kuma direban sa ne da gidansa baki ɗaya. A lokacin da motarsa ta tsaya bakin danja, kunnayenta suka rinƙa jiyo mata shewace-shewacen su Nafisa da ke baya, amma sam bata jin abin da suke faɗa. Har sai da motar ta tashi suka ɗauki hanyar gidan bikin. Ƙasa-ƙasa ta jiyo magana kamar haka, "Ke kuwa meye a ciki banda gayyar tsiya? Ita ce banda gayyar tsiya, ita ce fa jarin matar mariƙin nata. Shi kuma mariƙin mashayi ne kuma mazinaci. Wai nan bikin aminiyarta ake yi ta kusa da kusa, amma baƙin ciki da baƙin hali ya hana ta ta yi kwalliya irin na sauran 'yan mata. Ki duba ki gani, sai haɗa rai da jiji da kai na banza. Isar baka isa ba, ita ba isar baka isa ba. Ita ba 'yar kowa ba sai ƙwambo da gashi. Ga kuma ƙirar nan wacce a wannan zamanin duk mai son ijiye ƙira irin nata tsaf zai ijiye in ya shiga wajen masu magani. Aikin banza, bata san yanzu maza 'yan ƙyale-ƙyalen 'yan mata ke jan su ba ne, ba wai ire-irenta ba." Kanta ta ɗauke, bata da niyyar tanka su, har wacce ke maganar tare da Nafisa ta ce, "Fifi, wai don Allah baki ga irin yadda mijin aminiyar tata ke ƙure mata waje ba? Ke, kuɗinta fa ta yiwu ya fi namu yawa." Nafisa ta ja ɗan tsaki ta sake rage murya, domin magana ce suke yi ƙasa-ƙasa sosai, don kuwa direban da ke jan su ko kaɗan baya jin abin da suke faɗa ma, amma ita Allah ya mata ƙarfin ji, shi yasa dukan furucinsu a kunnenta. Ƙasa-ƙasa Nafisa ta ce, "Na za ki gane ba, wannan fa da kike ganinta babbar 'yar hannu ce, idan kin ga tarin samarinta sai kin sha mamaki. Ba za a ce a'a ba in aka ce shi ma yana soyayya da ita ɗin. Kuma tsaf za ta raba ki da saurayinki, sai dai ki yi haƙuri. Ga shi ita iyayen ma ba ta da su, balle a kai ƙararta wajensu. Iyayenta hatsari suka yi suka mace, har da yayarta da ƙannenta uku. Ita ɗayar nan uwa uwan mayya suka bari a hannun ƙanin mahaifinta. Shi kuwa baya hanawa balle sakawa. In ma ka kai masa ƙararta, tsaf yake iya ɗaure mata. Ni dai abin da ba zan lamunta ba da ta wulaƙanta Ishaq. Ban san waye ke son lambar ta ba, na amso na bashi, ta wulaƙanta sa. Ko ji take ba za ta samu biyan buƙata a wajensa ba, oho." Da ido ɗayar ta saci kallonta. Gaba take, amma tana iya fassara yanayinta.
A gaskiya a yanzu da take zaune ba kwalliya a fuskarta, ana iya ɗaukan ta abar su, su da suka shafa hoda da jagira da su jan-baki da gashin ido. To ita gashin idanuwanta kaɗai sun ishe ta, don ma ba fara bace can-can ɗin nan. Amma yanayin fatar jikinta tamkar ta 'yan Ethiopia, wankakku masu hutu a jiki. Kai kamanninta kansu tamkar wacce ta samo asali daga su ne. Sai ma hannayenta da ƙafafuwanta suna da tsafta da kyan kallo. Hannayenta kuwa har da 'yan faratuna take tarawa na ra'ayi, miƙaƙƙu farare tas-tas da su. Tana ɗauke da quality masu fusga. Amma a haka ɗin dai take da nata farin jinin da ya tsolewa wasu ido. Ƙasa-ƙasa ƙawar Nafisa ta ce, "Fifi, gaskiya Atu ta yi sake. Ni idan ni ce ba zan taɓa amincewa da haka ba gaskiya. Cap, wannan ai sai ta ƙwace min mijina ina ji ina gani." Daidai motar ta tsaya ƙofar gidan su Bara'atu. Direban ya sauke madubai sannan ya cire masu sakatar motar. A nutse ta buɗe ɓangarenta ta fito. Sannan ta je gefen da suke ta saka hannu ta buɗe musu, ta kuma tsaya a kan hanyar fitowar. Ta saka idanuwanta cikin na Nafisa, wacce sai da gabanta ya faɗi ta ɗan samu kanta da ɗan ja baya. Tana kallon ta lokaci ɗaya tana faɗin, "Ke kuwa lafiya?" Rauda ta bi su ɗaya bayan ɗaya da kallo, sai kuma ta saki murmushi. Cikin yanayin da zaka rantse ba za ta iya furta wata kalma sama da haƙuri ba. Ta ce, "Kina da matsala da ni ne?" Ba 'yan matan nan kaɗai ba, hatta direban nan sai da ya juyo ya zuba mata ido. Domin a yanzu ras yana ji, don ya tsayar da amon rediyon motar. Nafisa ta sake dubanta da mamaki ta ce, "Wai da ni kike, Rauda?" Rauda ta lumshe idanuwanta da wani yanayi, ta ɗaga ƙafarta ta saka cikin motar, sannan ta janyo ƙofar ta rufe da ƙarfin tsiya. Ta juyo bayanta, ta ijiye wayarta a aljihun motar tana kallon 'yan matan gaba ɗayansu ta ce, "Da ke da kuma ku nake. Ok, akwai mai matsala da ni ne? Mu warware ta saboda bana son kwanciya da tunanin wani banza. Na ce ina da matsala da ku ne ta yadda za ku rinƙa wulaƙanta ni a gabana?" Ta ƙarashe a kausashe tana juyowa gaba ɗayanta. Direban ne da sauri ya shiga yana faɗin, "Hajiya, kin ga kar ki kula su, sauko ki yi tafiyarki. Ko me suka miki ki yi haƙuri kin ji?" Nafisa ta cafe maganar tana faɗin, "Kar ma ta sauka, ta yi mana abin da za ta yi. Da ke ɗin nake." Ke ɗin kawai ya ɗan fito a ƙarshen furucinta. Ta samu kanta da dantse harshenta lokaci ɗaya, sakamakon ɗauke fuskarta da Rauda ta yi da mari. Sannan ta riƙe mata wuya har da ƙoƙarin danne ta a cikin motar. Ihu suka kwasa. Sauran 'yan matan biyu suka shiga ƙoƙarin ƙwatar Nafisa. Sai dai ganin abin na neman zuwa kansu, ɗayar ta buɗe motar ta fice tana haki. Har takalminta ya cire saboda yadda ta fito daga motar hankali tashe. Ta sake duban Nafisa da ke kai duka a iska ba ta samun Rauda ɗin. Ita kuma Rauda har idanuwanta sun juye ta riƙe mata wuya tab tamkar wacce za ta aika ta ƙiyama. Ganin za a yi kisa ya saka shi fitowa da sauri ya buɗe bayan ya damƙo Rauda ya fusgo ta da dukkan ƙarfin da Allah ya bashi. Amma cikin ikon Allah, sai da ya warto da ɗan kunnen Nafisa guda wanda ya yi fitar ƙarfi. Ya janyo ya ja mata shatunan da ya farke mata da jini. Kusan a tare suka saka ihu. Shi direban da Nafisar da kuma ɗayar ƙawar da ta kasa fita saboda gaba ɗaya Nafisa kanta ta danne gurin faɗan. Mutane tuni sun fara taruwa a wajen motar. A lokacin da ta warce jikinta ta sakar masa harara. Sakar masa harara ta sake nufar motar shi da kansa yayi halin irin na mata. Wato ya ware muryarsa ya ƙwala ihu a taimake shi. Sai ya ga ta janyo wayarta ne da ɗan yalolon mayafinta. Ido tuni sun kaɗa ta dubi Nafisa da ke ihun yanka mata fuska. Murya a dake ta ce, "Ban miki komai ba cikin tarin abin da nake son miki. Ba kin ce a ce min idan kika ganni sai kin wulaƙanta ni ba? Ni zan faɗa miki. Gwa da gwa, kin ciri katin faɗa da ni.
Mai raba mu sai Allah. Dan na miki alƙawarin haɗuwa 10 sai na kawo miki hari, sai dai ki kashe ni. Zan nuna miki mayyar nake ta kirki idan na riƙi wuyanki. Haka kuma zan nuna miki mai ƙwacen mazan mutane nake ta hanyar bin duk wani namijin da zai nuna yana son ki. Ke sai na zame miki azal a rayuwa tunda kika zagar min iyayena. Sannan ki je ki sake binciken labarin da kike da ba daidai ba ne, ƙaramar 'yar is. Bata ƙarasa ba Rauda muryar mahaifiyar Atu ta katse ta. Tun daga kanta har ƙafarta take ja ba takalmi ta bi ta da kallo. Sannan ta ƙaraso da ɗan sauri tana yi wa yayan Atu magana akan ya watsar da mutanen da ke neman yin taron idi a wajen. Ta sake zuba wa Rauda ido, sannan ta leƙo motar da kuka da ihu ke tashi. Sai da ta tsorata ganin yadda jini ya ɓata wa Nafisa atamfarta da fuskarta. A tsoracen ta ce, "Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene duka wannan? Yanzu Rauda, dama baki daina faɗa irin wannan ba? Me yayi zafi haka? Kai Usman, maza fitar da mota a kai wannan asibiti. Ke kuma wuce mu je ciki. Dan Allah kowa ya tafi, ku tafi kawai. Duk kun tsaya an rasa mai kama masa a kashe fitinar nan sai da ta zama haka. Subhanallahi. Rauda, yau sai na saɓa miki." Sosai ma kuwa Rauda. Nafisa da ake tarewa tana kuka, ita kaɗai ta san me take ayyanawa a zuciyarta. Abu ɗaya ta sani, in har wannan mahaukaciyar ta mata illa, sai ta rufe ta. Dan ba za ta taɓa yarda ba. Ashe mahaukaciya ce bata sani ba? Da ta san bata da hankali, ba za ta yarda su shaƙi iska ɗaya da juna ba. A irin yadda take kaffa-kaffa da jikinta, ita ko faɗa bata taɓa haɗa jini da kowa ba. Abu ɗaya ta sani, in dai tana faɗa da kai, in ta sako ka a gaba da habaice-habaice da harare-harare, har sai ka ji kamar ka daina fita cikin sa'anni. Sai gashi tun kafin abin ya kai su da haka, daga magana wannan mahaukaciyar ta mare ta haɗi da yi mata rauni. Ba za ta iya yafe wannan wulaƙancin ba. Rauda kuwa bata tsaya ko ina ba sai can ƙuryar su Atu. Tana shiga ta samu waje ta zauna a ƙasa ta sadda kanta. Jim kaɗan sai ga mahaifiyar Atun ta shigo. Tun kafin ta zauna ta shiga faɗa tamkar za ta ari baki. Faɗa take yi wa Rauda irin faɗan da uwa ke yi wa ‘yarta. Cikin faɗan ta ce, "Ashe ba kya jin magana? Ina ce nan na maku maganar faɗace-faɗacen nan, kuka ce min kun daina. Kun daina. Shine zaki haɗa jiki da mace har ki mata wannan raunin? Ina amfanin wannan abin da kika aikata, Rauda? Ya salam, me ya haɗa ki da ita da zafi? Me yasa wani lokacin ba kya kwaɓar zuciyarki ne? Ko menene idan kika yi haƙuri ba shikenan ba? Mai haƙuri yakan dafa dutse ya sha. A matsayinki na mace, a kullum faɗa nake muku, ko muryarku ba kowane banza ba ne zai ji kai tsaye. Komai na mace abin a killace ne a ririta. Komai naki daraja ne da shi. Har wancan ya kamo ki ya fitar da ke daga mota? Ya Allah, haba Rauda." A hankali Rauda ta ɗago idanuwanta tana kallon maman aminiyarta, wacce take kira da mama ita ma. A sanyaye ta buɗe bakinta da nufin faɗin abin da suka yi mata, sai kuka ya kubce mata. Domin a duniya idan kana so ka ga hawayenta, ya zamto za ta faɗi wani abin da aka yi mata har ya mata ciwo a zuciyarta. A hankali ta iya furta, "Ban masu komai ba, har iyayena suka zaga." Jikin mama ne yayi sanyi sosai. Ta sani abin da ya shafi iyayen yarinyar na rikita ta sosai. Ko don ƙaddara mai zafi ta daki rayuwarta ne? Idan abu ya shafi iyayenta, ba ta iya yi wa kanta tsawa ko faɗa. Amma duk da haka sai ta ci gaba da yi mata faɗa mai shiga da nasiha haɗe da gargaɗin rayuwa, kafin ta umurce ta kan ta kwanta ta huta, ta kuma share hawayenta. Allah ya sanyaya ya shirya.
Ta kwanta ɗin, amma bata samu hutun da ya dace ace ta samu ɗin ba, sakamakon tunowa da tata rubutacciyar ƙaddarar. Tabbas ta san tata ƙaddarar mai zafi ce, haka kuma bata cika son tunowa da ita ba, saboda a duk lokacin da ta tuna tana iya wuni ta kwana cikin halin ƙuncin zuciya da ɓacin rai. Kwata-kwata bata son hakan ta faru a wannan babbar ranar. Rana ce ta farin cikin aminiyarta, wacce ta jima tana hasashen irin wunin farin cikin da za su yi. Sai gashi wata wacce bai dace ace ta shiga huruminta ba ta saka ta aiki irin na rashin hankali. A lokacin da ake hada-hadar zuwa ɗauko amarya daga wajen da take wuni, ta samu ta sulluɓe jiki ba ƙwari ta fice a gidan. Ta je ta samu ɗan sahu ta shige ta nufi gidansu. A lokacin da mai adaidaitar ya tunkaro gidansu, sai ta ji ina ma ace zata iya samun shiga ba tare da ta haɗu da kowa ba. Kai da ta ji daɗi sosai. Idanuwanta ƙyam akan ƙofar shiga gidan. Bayan mai adaidaitar ya tsaya ta sauko ta buɗe envelope ɗin, ta duba kuɗin ciki, ta zaro ta miƙa masa, sannan ta juya ta sake zubawa ƙofar ido. Kafin ta sauke ajiyar zuciya ta nufi cikin gidan, tana roƙon Allah ya sa kar ta haɗu da kowa. Tana shigowa gidan daidai Farisa na watso ruwan wankin da ta gama tsakar gidan. Ba abin da ya shafe ta da gudun wajen ya cakuɗe. Kallon Rauda ta yi daga ƙasa har sama ta taɓe baki. Ta yarda robar wankin nan cikin rana ta yi shigewarta cikin madaidaicin falon gidan. Ajiyar zuciya ta sauke sakamakon jiyo sautin muryar Farisa tana faɗin, "Mama, ga Rauda nan ta dawo fa, don Allah ta ɗora miki girkin, ni na gaji da yawa." Takalmanta take cirewa kunnayenta suka jiyo mata maganganun da suka gama zaunawa a ƙirjinta masu tayar mata da hankali da haddasa mata bugun zuciya. Gashi amon muryar na maman matsowa yake yi tana faɗin, "Wace Raudar? Yau da ban ci mutuncinta ba, marar mutunci da bata gaji abin alkhairi ba. A ce ana auren a gidan ƙawar taki masu kuɗi, kina babbar ƙawa ba za ki tsaya ki kawo mana abin arziki ba, za ki dawo min yanzu. Uban me kika zo ɗauka a gidan? Ko dan ni ce banza da bani da mai tausaya min kika dawo ki ci ɗan abin da na turkuta na ijiye ko? Ina take munafukar banza da wofi wacce babu ta sauka a gidansu ta yi 'ya'ya ta yaɓanya, shegiya wacce ta gaji tsiya." Kai ta sauke ƙasa tana sauke ajiyar zuciya haɗi da ambaton Allah a can ƙasan zuciyarta, sannan ta ɗago da sauri tana kallon inda mama ta ja ta tsaya, tana ƙare mata kallo da wani matsiyacin kallo. Jiki ba ƙarfi ta ciro envelope ɗin da aka bata, wacce ta amshe ta ne don ta ba mama ko zata samu ta numfasa cikin salama. Tana rayuwa a gidan nan ne don tana kawo irin gudunmawar da mama ta fi so, wato kuɗi. Ba ruwanta da sanin ta hanyar da zata kawo mata, ita dai burinta ta ciro ta miƙo mata. Wannan ɗin ita ce kaɗai hanyar da Rauda ke iya samun abinci a gidansu, gidan ƙanin mahaifinta mariƙinta. Envelope ɗin mama ta buɗe tana dubawa. Ido ta zaro sakamakon kuɗin da ta gani a ciki. Ta ɗago tana dubanta ta ce, "Waɗannan kuɗaɗen duka naki ne? Amma sato su kika yi ko?" Cikin nauyin harshe da zuciya Rauda ta girgiza kai ta ce, "A wajen kai abincin angwaye aka ba mu." Ido maman ta sake ƙwalalowa tana faɗin, "Ikon Allah. Shi yasa na ce miki yau ɗin nan ki dage, bakin rai bakin fama, ki warto abin da kika samu, kar ki yi sake ko kaɗan a fi ki ci. Ke ce fa aminiyarta ta hannun dama. Kin ga dalilin auren nan ke ma sai na fara miki ɗan tare-tare, tunda an mutu an bar ni da wahala. Dan ko shi wanda ya ɗauko ya kawo min ya zura min ido ina ta fama, ina faɗuwa ina tashi. Yanzu me ya dawo da ke gidan tun da war haka bayan ba a yi mai kankat ɗin ba, ba a kai amarya ba?" Da ƙyar Rauda ke iya ɗaga idanuwanta, muryarta a raunane sosai.
kaman wacce bata iya ɗaga murya tace, "Kaina ke min ciwo sosai, shiyasa na dawo gida don hayaniyar jama'a tayi yawa a can ɗin." Sai da Mama tayi mata kallon sheƙeƙe kafin ta taɓa baki ta juyo tana faɗin, "Kinga, kar ma ki cire takalmi, maida shi. Ina da Panadol a nan, bari na baki ki kora da ruwa ki juya. Hayaniya ai dole ayi, in banda ɗorawa kai abu, kai ba kowa ba kace ba za a yi maka hayaniya ba. Ki wuce kawai ki koma, don wallahi na tabbata tunda yanzun kika samu wannan, wanda zaki samu in anjima sai ya ƙule min kai wajen ƙirgawa." Tana faɗi tana nufar ɗakinta. Ta ɗauko maganin da ledar ruwa ɗaya ta dawo. Ta fasa ta miƙa wa Rauda da ke tsaye kamar juwa zata buge ta ta faɗi da ƙasa. Tace, "Sha, maza juya ki koma." Jiki ba ƙarfi ta hiɗiye maganin, cikinta ko abincin kirki babu a ciki. Ta juya tana langwai ta nufi ƙofar gidansu. Kunnayenta na jiyo mata maman na faɗin, kar fa ta dawo da wuri, sai an ƙarƙare komai an gama. Wannan ɗin ita ce kalar rayuwar da take yi a gidansu, gidan ƙanin mahaifinta wanda ya je ya ɗauko ta a wajen cousin sister ɗin mahaifiyarta. Tana can tana rayuwarta daidai ƙarfinta. Yana faɗa yana komai, yana faɗa mata cewar shine gatanta, shine dolenta, bata da wani uba sai shi, bata da wani dangi sai shi. Yana raye ba za ta je gidan 'yar uwarta ba ta rayu ba, sai dai kash. Eh, lallai uncle ɗinta mai zuciyar yi ne, amma kuma tasa jarabawar rayuwar shine shaye-shaye. Idan aka ce wata ya kai ƙarshe, dama ba mai neman sa, gaba ɗayan 'yan kuɗaɗen na aikin yake kwashewa ya je gidan giya yayi zaman sa. Ba za a kuma ganin sa ba kuma sai ya cinye abin da ya samu, ya fara rasa abin da zai ci, sannan zaka gan shi a gidan. Wannan dalilin yasa matarsa ke tata rayuwar ita ma yadda tayi niyya. Eh, lallai da neman ta ake ɗora tukunya a gidan, amma kuma wani ɓarin ta maida 'yan riƙonta jarinta. Don a mutu ko ayi rai sai Rauda ta nemo mata kuɗin da bata ɗora mata kayan sana'ar nemowa ba. Idan bata kawo ba, zata riski wulaƙancin rayuwa ita da yaron uncle ɗin nata wanda mahaifiyarsa ta rasu ta bari mai fama da taɓin hankali. Kusan a gidan Allah ne gatansa, sai ita da ke fama da ragamar hidima da shi ta yau da kullum. Wahalhalunsa kaɗai sun isa su saka ta a wani hali, duba da shekarunta da kuma kasancewarta mace. Sai ga wahalar da tafi kowacce, wacce ƙiri-ƙiri take gane yaren mariƙiyar tata. Idan har bata kawo mata komai ba, komai yana iya faruwa, ciki har da korarta. Shi yasa take tafiyar da rayuwarta tsakaninta da maza masu son ta ba jin tausayi. In dai ba zaka bata ba, dama kai ɗin ba abokin tafiyarta ba ne. Bata taɓa sakawa ranta zata auri ba, shi yasa take tafiyar da rayuwarta yadda hali ya ba da. Cikin ƙudura ta Ubangiji, a haka ɗin har yanzu bata bankaɗar da rayuwarta ba. Sai dai ita da kanta ta san da wahala har ta bi iyayenta da ƙannenta ƙiyama ba tare da ta ɓarar da mutuncinta ba. Duba da yadda yanayin ya koma yanzu tsakanin samarin da 'yan matan, bani in baka ne. Da wahala ka zauna zance da saurayi ba tare da ya kawo maka lalata ba. A sanyaye ta ƙarasa bakin titi ta tari ɗan sahu ta masa kwatancen gidan su Bara'atu. Bayan ta saka hannunta a rigar jikinta wajen da ta ɓoye kaɗan daga cikin kuɗin da aka bata don ta samu na cin abinci idan an hana mata, ta kuma siya wa yaron wajen uncle ɗinta ta ciyar da shi, ko da a ɓoye ne, don yawancin lokuta idan tana cikin punishing har shi shafa take yi. Don abincin da ake zuba masa a robar nan blue ta almajirai tsaf ake iya hana masa, a ce abincin yayi kaɗan. A lokacin da suka ƙaraso, tuni ana cikin gidan ana ta haramar ɗaukan amarya, wacce ta rikice wa mahaifiyarta da tambayar ina Rauda. Mahaifiyar tata kanta ta neme ta ta rasa, har ta shaida mata ga inda ta barta.
Wato a ɗakinta tana barci. A karo na bakwai kenan Atu ta kuma kiran layin Raudar. Nan ta ci sa'a ta ɗaga kiran, tana ƙoƙarin daidaita muryarta. A sanyaye sosai tace, "Aminiyata, ha ha ha, yau zan kai aminiyata ɗakinta." Atu da ke riƙe hawayenta a hankali ta sake su tana sauke ajiyar zuciya. Ganin Rauda ta ɗaga labulen falon su ta shigo, idanuwanta a kanta. Soyayya Allah ne ke haɗawa, zumunci Allah ne ke haɗawa. Atu ta fi Rauda komai na rayuwa, kama daga jin daɗin gaban iyayen har zuwa yanayin halitta. Don kuwa ba laifi Atu jini ce na Larabawa gaba ɗaya gaba da baya. Amma Allah ya saka mata soyayyar aminiyarta a zuciyarta, kamar yadda Allah ya tanƙwaso zuciyar Rauda. Duk irin yadda ta cunkushe da sama da ƙasar rayuwa ta samu buɗewa Atu take rayuwa da ita tamkar 'yar uwarta ta jini, aminiyarta da zuciya ɗaya. Suna da alƙawarurruka a tsakaninsu masu girman gaske. Suna iya yin su ganin zumuncin su ya haifa musu abu mai alkhairi duniya da ƙiyama. A hankali ta zauna dab da ita. A sanyaye sosai Atu ta ɗora kanta da ya sha sarƙar nan ta Larabawa saman gashinta wanda ya sha turare da naɗin lafaya a gefen kafaɗarta. Rauda ƙasa-ƙasa tace, "Kin san ƙafarki ƙafata, ba zan taɓa yarda na je na barki ba." Murmushi Rauda tayi wanda ya ratsa har zuciyarta. A sanyaye ita ma tace, "Kin san ba za a taɓa yin haka ba. Taɓa yin hakan ba. Kar ma ki rakito mana rikicin da bashi da amfani." Ɗagowa Atu tayi tana kallon ta tace, "Kar muyi haka da ke. Na sha faɗa miki in dai ba muyi aure tare ba, idan na riga ki sai dai ki tare a gidana, nima haka ko?" Rauda ta ɗan gwalalo ido ƙasa-ƙasa tace, "Bana son iskanci fa." Atu ta haɗa fuska tace, "Ni shi nafi so. Me zaki yi a gidan can? Bana son ki a can." A hankali Rauda ta ɗan zuba mata ido, sai kuma tayi gaggawar kawar da tunaninta, domin da farko ta so ta sanar mata abin da ya faru yau ɗin ma, don a duniya Atu ce kawai halittar da take zuwa da zafi-zafi ta sanarwa damuwarta. Sai dai yau ba ranar ta ɗaga mata hankali ba ne. Sai kawai ta wayance ta miƙe tana faɗin, "Bani da lokacin shirme irin na Auta. Bari in idasa harhaɗa miki komatsanki, don mun kore ki fa, ba kuma za mu sake karɓar shirgin ki ba. Karɓar shirgin ki ba." Ita dai Atu wata salama ta samu a cikin zuciyarta, duk da yanzu suka gama hawa sama da faɗuwa da ƙanwar mahaifiyarta akan Rauda. Tati ta nuna wa mahaifiyarta bata son kusancin Atun da Rauda. Wai yanzu duniya ta lalace, yaushe rabon duniya da ƙawance? Har ta karɓe tarin suturun da Atu ta ware wa Rauda zata bata tace ba za a bata ba, duniya ta lalace. Ta daina tausayin ƙawar nan tata, tana iya son mijin nata ma gaba ɗaya. Ire-iren abubuwan nan dai marasa daɗi. Har sai da Atun ta fara kuka sannan ta ƙyale ta, don ba za ta iya ganewa ba. Sam ba za ta yarda da irin zumuncin da ke tsakaninsu ba. Amana ɗaya ce, gamon jini ne daga Allah. Tunda Azzal ta faɗa rayuwarta Rauda ta rufa mata asiri, bata tunanin a nan duniya wani abu zai ruɗi Rauda ta wulaƙanta ta ba. Wai ba maganar miji ba ne ake yi, su auri miji ɗaya, har a zuciyarta ba za ta yi baƙin ciki ba. Tana son Rauda domin Allah kamar yadda ita ma take son ta. Bayan sallar isha'i aka shiga hada-hadar tafiya da amarya. A cikin motar da aka ɗauko amaryar mutum uku ne kawai a ciki. Amarya, gefenta antinta ƙanwar mahaifiyarta, sai Rauda a ɗayan gefen tana riƙe da hannun amaryar. Suna magana ƙasa-ƙasa, tana ta rarrashin Atun kan ta daina kukan haka nan, don sun sha kuka tare har kamar za su kamu da ciwon kai. Anguwar Jangwarzo ne gidan Bara'atu. Da 'yar tafiya kafin ake isowa. Motar suna shiga gidan aka datse taron mutane.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai mu.